Ministries ne guda biyu. Akwai PAN da ake faɗa, wato Federal Airport Authority of Nigeria. Wannan PAN ɗin da aka ɗauke su daga Abuja, yanzu shugaban ƙasa ya yi umarni a mai da su Legas. Da kuma CBN, bankin Najeriya, babban bankin ƙasa na Najeriya, da aka ce an ɗauki department guda biyu daga Abuja sun koma Legas. Wannan maganar, waɗannan abubuwa guda biyu da suka faru, ina so mu tsaya mu ɗan tattauna akan su a gurguje. Kuma mu tattauna bisa ga abin da yake na haƙiƙa, me ya faru. Jama'a, wannan magana ta cewa wai gwamnatin tarayya tana yunƙurin ɗauke birnin tarayya daga Abuja zuwa Legas, ƙarya ne. Ƙarya ne, babu wannan magana. To sun ga addinin Musulunci ya mamaye kudancin Najeriya da arewacinta, ya mamaye gabashinta da kuma yammacinta. Babu yanda za a yi Najeriya ta ɓarke ta rushe matuƙar an gina soyayya da ƙauna akan addini. Matuƙar dukkanin musulmi suna ƙaunar kowane musulmi daga kowane yanki yake, daga kowane ɓangare yake, daga kowace ƙabila yake. Kowane musulmi yana kallon ɗan uwansa musulmi a matsayin ɗan uwa, kuma yana jibintar ɗan uwansa musulmi, yana ƙaunarsa. To babu shakka Najeriya ta sake ɗauruwa, ta kafu kenan har abada da taimakon Allah da ƙarfinsa da iyawarsa. Ina ba da muna fahimta, saboda an gina soyayya da ƙiyayya da soyayya da ƙauna, an gina akan ƴan uwantaka ta addini. To addinin Musulunci kuma ya riga ya mamaye ƙasar, ya shiga ko ina. Ina ba da muna fahimta, ƴan uwa musulmi. To amma ya za a iya rusa ƙasar, ya za a iya haddasa mata fitina? A dawo da su akan maganar ƙabila da ɓangare da yanki. Mu 'yan yankin arewa ne, waɗancan 'yan yankin kudu ne. To a rura wannan fita, a rura wannan wuta, a haddasa wannan fitina. To da an samu wannan wuta ta kama, to daga nan sai a tafi wato abu na gaba. Daga nan sai a tafi abu na gaba, a tafi mataki na gaba don haddasa wa ƙasar fitina da kuma tayar mata da hankali. Waɗannan maƙiya Allah sun yi hoɓɓasa, sun yi yunƙuri na tada wata ƙura ta ƙabilanci ko ta ɓangaranci ko ta yanki a 'yan kwanakin nan ko cikin watannin nan. Kun sani, 'yan uwa musulmi, cewa wato birnin tarayya Abuja an ɗauko shi ne daga Legas a zamanin shugaban ƙasa wato Babangida. Aka ɗauko birnin tarayya daga Legas aka dawo da shi Abuja. To, yanzu me za a yi a tuna wa mutane cewa akwai fa wata gaba fa, akwai wata tsama fa tsakanin kudancin Najeriya da arewacinsa? 'Yan arewa fa daban, 'yan yankin kudu daban. Me za a yi a tuna musu? Sai suka ce ya kamata a ce musu yanzu gwamnati mai ci a yanzu, tunda shugaban ƙasa ɗan ɓangaren kudancin Najeriya ne, to me zai hana ba za a gaya wa 'yan arewacin Najeriya cewa yanzu wannan shugaban ƙasa yana yunƙurin mai da birnin tarayya na Najeriya, yana yunƙurin mai da shi kudu? Abu na farko kenan. A gaya wa 'yan arewa cewa yanzu ana yunƙurin mai da birnin tarayya daga Abuja, ana yunƙurin a ɗauke shi a mai da shi Legas. Kuma duk wani abu mai mahimmanci a Najeriya yanzu ana yunƙurin a ɗauke shi daga Abuja a mai da shi Legas. Sai suka ce idan kuka yaɗa wannan a social media, idan kuka gaya wa 'yan arewa wannan magana, to wannan zai taimaka sosai wajen farfaɗo da wato gaba da ƙiyayya da kuma wato tarzoma da kuma ƙin juna da ake da shi tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Kuma wannan zai taimaka sosai wajen farfaɗo da duk wani saɓani da duk wata ƙiyayya da ake gina ta akan ƙabilanci. Wato ɗan ƙabila kaza yanzu yana ƙoƙarin zai maida birnin tarayya daga Abuja, yana ƙoƙarin maida shi ɓangarensa inda ƙabilarsa take. Misali, ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To wannan magana ana yaɗa ta yanzu haka saboda a tashi hankalin mutane, idan aka yi nasara kuma ta zama sanadiyar ta da tarzoma da haifar da fitina a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wanda yake da mugun nufi akan wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ya mayar kansa. Jama'a, wannan magana ta cewa wai gwamnatin tarayya tana yunƙurin ɗauke birnin tarayya daga Abuja zuwa Legas, ƙarya ne. Ƙarya ne, babu wannan magana. Wannan kawai an faɗe ta ne don a tada hankalin mutanen arewacin Najeriya. A tada hankalin mutanen arewacin Najeriya, a tuna musu da wancan maguzanci Na cewa mu 'yan arewa ne, waɗancan 'yan kudu ne. Wannan FAAN ɗin da aka ɗauke su daga Abuja, yanzu shugaban ƙasa ya yi umarni a mai da su Legas. Wannan hukuma ta FAAN, wato Federal Airport Authority of Nigeria, yaushe ne aka dawo da su Abuja? Tun zamanin Babangida, tun zamanin Janar Babangida, lokacin da Babangida ya ɗebo capital ɗin Najeriya daga Lagos, a lokacin aka ɗauko FAAN aka dawo da ita Abuja? A ba haka bane. Ita FAAN dama a Lagos shine matsugunin su. Dama su FAAN ba a taɓa canza musu wuri ba. Tun zamanin Murtala ma wanda ya gina Abuja ɗin, dama FAAN tana Lagos. A tsawon shekara 40 ko shekara 45, wannan hukuma ta Federal Airport Authority of Nigeria, FAAN, dama matsuguninta a Lagos yake. Ba a dawo da ita Abuja ba sai lokacin gwamnatin da ta shuɗe, ita ce gwamnatin Muhammadu Buhari. Gwamnatin Muhammadu Buhari, gwamnatin da ta shuɗe, ita ce ta ɗauko wannan ministry ta FAAN, ta ɗauko ta daga Lagos ta dawo da ita Abuja. Lokacin da Hadi Sirika ya dawo da ita, wato wani sanata ne daga Katsina, Hadi Sirika, wanda shine shugaban wannan ministry. Da haka ya sa hannu ya ce yana ganin a dawo da ita Abuja daga Lagos. Da haka yaushe aka kawo FAAN ɗin Abuja ne? Ita FAAN ɗin yaushe aka kawo ta Abuja? A wasu 'yan watanni ne ko shekaru? A gwamnatin da ta wuce ne. A gwamnatin da ta wuce ne aka dawo da ita Abuja, aka ga ya kamata a dawo da ita Abuja. Da haka ya ɗauko ta daga Lagos ya dawo da ita Abuja a lokacin gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin Muhammadu Buhari. Da haka yanzu ita kuma wannan gwamnati take ganin ya kamata a mai da ita inda take. Kaji fa, kaji fa, abin ba daɗi ba ragi, wato kawai a mai da FAAN ɗin nan matsuguninta na ainihi. To kawai sai ake yaɗawa cewa yanzu gwamnatin tarayya tana attempting ɗin ɗauke wato capital ɗin Najeriya daga Abuja ta mai da shi Lagos. Me manufar wannan? Dan a tuna wa mutane wannan maguzanci na cewa mu 'yan arewa ne, can 'yan kudu ne. Dan a tuna wa mutane wannan maguzanci na gina 'yan uwantaka da soyayya akan ɓangare da yanki ko ƙabila. Mutane su dinga soyayya da ƙiyayya a tsakaninsu akan ƙabila kawai, ni Hausa Fulani ne, wancan kuma abin nan Bayarabe ne. To da haka akwai gaba da ƙiyayya tsakanina da Bayarabe, ina yaƙarsa yana yaƙata. Ko da kuwa mun haɗa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ko da duk muna kallon gabas mu yi sallah, to za mu ci gaba da gaba, za mu ci gaba da ƙiyayya da juna matuƙar ƙabilar mu bata zama ɗaya ba. Za mu yi gaba, za mu yi ƙiyayya da juna matuƙar yankin mu bai zama ɗaya ba. To wannan abu ne wanda Allah da manzansa suka hana duk wani musulmi na gari. Duk wani musulmi na gari ya san ka yi gaba da mutum wai dan ba ku haɗa ƙabila ɗaya ba, ko ka yi gaba da wasu mutane saboda ba yankin ku ɗaya ba, ko ka yi gaba da su saboda launin fatar ku ba iri ɗaya ba, ko ka yi gaba da su saboda yaran ku ba iri ɗaya ba. Wannan manzon Allah ya kira shi maguzanci. Manzon Allah ya kira shi maguzanci. Manzon Allah ya ce: "Abi da'wal jahiliya wa ana baina azhurikum?" Abinda kawai aka ce cewa aka yalal ansar, aka ce yalal muhajirin. Wani ɗan rikici ya tashi tsakanin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Ɗaya daga cikin waɗanda ake rikicin da shi yana ɓangaren al'ansar, yana cikin mutanen Madina, ɗaya kuma yana cikin mutanen Makka. To kawai sai shi wancan sai ya kira ƴan uwansa ya ce yalal ansar, sai ya kira ƴan uwansa ya ce ku kawo min agaji ƴan uwana mutanen Madina. Shi ma wancan da ake faɗan da shi na ɓangaren Makka, shi ma ya ce yalal muhajirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "Abi da'wal jahiliya wa ana baina azhurikum?" Wannan magana ta maguzanci za ku dinga maimaita ta bayan Allah ya muku ni'ima da addinin musulunci? Bayan Allah ya muku ni'ima da addinin musulunci, ku dinga wannan magana ta maguzanci, wannan magana wacce ba ta da alaka da Allah, ba ta da alaka da addinin musulunci. Ku dinga kira a zo a gina soyayya akan yanki da ɓangare, mu ƴan kudu ne, waɗancan ƴan arewa ne, ko mu yaran mu daban, su yaran su daban, dan haka tunda ba mu haɗa yare ba, mu ba ƴan uwa ba ne, tunda ba mu haɗa yanki ba, mu ba ƴan uwantaka, ko imani da musulunci ya haɗa mu, to a yi amfani da ɓangaranci da yanki da ƙabilanci a raba kanmu. A yi amfani da yanki da ɓangaranci a raba kan mutane ko da addini ya haɗa su, wannan maguzanci ne. Allah ta'ala ya ce: "Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun." Ina ba da muna fahimta. Allah ya ce Allah shine abin jibintar ku kadai, Allah ne abin jibintar ku, da Allah da manzansa da muminai. Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta mana mu yi soyayya ba sai akan imani.
Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, muminai su ne ƴan uwa. Duk inda mumini yake, Bahaushe ne, Bayarabe ne, Inyamuri ne, ɗan yankin arewa ne, ɗan yankin kudu ne, ɗan yankin kudu maso gabas ne, ɗan yankin kudu maso arewa ne, ko ina ne, duk daga inda mutum ya fito, a kowane yanki yake, to mu addinin Musulunci ɗan uwanmu ne matuƙar mun haɗu da shi cikin imani da Allah da ranar lahira. Matuƙar mun haɗu a la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ɗan uwanmu ne na jika, ɗan uwanmu ne na jiki, ɗan uwanmu ne na ƙut da ƙut. Ina ba muna fahimta, yan musulmi. Don haka a zo a tayarwa da mutane wannan guguwa, a yi ƙoƙarin tada ƙura ta ɓangaranci, to ba za wannan da'awa, wannan kiraye kiraye ba za su samu nasara a wajen duk wani musulmi na gari ba. Duk wani musulmi na gari ba za a iya yin nasara ta dasa masa gabar wani ɓangare da dasa masa ƙiyayya da gaba da wani ɓangare, su ai 'yan kudu ne, mu 'yan arewa ne. A'a, wannan ba mai yin haka a cikin musulmi idan ba jahilansu ba. Amma duk wani wayayyen musulmi, duk wani musulmi wanda yake wayayye a cikin addininsa na Musulunci, to ya san addinin Musulunci ya taƙaice mana soyayya da 'yan uwantaka akan 'yan uwantaka ta imani, 'yan uwantaka ta addini.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mu da gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.